Hutu kuma ko? Mun je mun tai sai da Khadija juyayin jikanta Imamu na Husaini. To Allah ta'ala ya sa ta karɓe mu a matsayin wanda suka yi ta'aziyya ta gaskiya. Annabi Muhammad ya karɓe mu, sai da Zahra ta karɓe mu. Yanzu an ce a sha ruwa a koma aiki ko? Mun je mun sha ruwan Husainiya na Husainanci. To Allah ya tabbatar da mu, ba mu amfani da za mu koma aiki, za mu koma abin da ya shafi karatunmu na as-sujudu alal ardi ko? Na san in ban manta ba wancan makon mun tsaya a nukuda ta biyu a ɓangaren da ake mana magana akan ma'alajar sahabatu radiyallahu anhum bihi alamul harri wal bardi fi sujudi, abinda sahabbai suke magance raɗaɗin zafi na rana da shi a lokacin da za su yi sujuda ko? To shine mun zo nukuda ta biyu, ka gani ko? Za mu ɗora kan nukuda ta farko da muka yi, aka ce daga Abi Dharri ne, yadda Allah ta tabbata a gare shi ko, rahmatullahi ta'ala, rahama Allah, ya ce la tamsahu al-ardi illa masatan. Kan mutum in ma mutum zai shafe ƙasa in zai sallah, al'ada nan da ake ko, kaga mutum ya ga gabansa da ƙura, wanda bai so goshinsa ya taɓo ƙasa, in ya tashi share, in ka goshinsa ya dama dama da ƙura, in ya tashi sharewa, in dai wanka yayyo, zai sa hannu? Kaga ai zai wahala, ƙila ya sa hannu, ƙila ya sa ko hankici ko wani abu ya goge wajen. To in ma dai da me aka ce in ma mutum zai share gabansa lokacin da ya sallah, to kar ta wuce sharewa guda ɗaya, musamman kuma in yana cikin sallah ɗin. An lura? To shine sai ke cewa wa an tasbira. Wancan satin na cewa in tasbira, in kai haƙuri. To ne cewa an tasbira anha khairul laka, da ma za ka yi haƙuri baka shafe ɗin ba, ka ɗora goshin naka, albashi in ka tashi ka samu hankici ka goge ƙurar da take goshinka. Ya ce to khairul laka, shi ya fi ma alheri min mi'ati naqatin kullaha sudul hadika ko? Ya ce ya fi alheri ko hadaka da za ka bar ƙasan ka ɗora goshinka akai, ya fi a baka raƙuma 100, raƙumi 100 mai baƙaƙen ƙwayar ido. An muka ce kenan kaga idan nasu ma da bambancin daraja. An muka yi misali da motar da tafi kowace tsada a wannan zamanin, a ce da a baka 100 gara kai sujada akan shimfiɗa, gara kai sujada a ƙasa, ladan da Allah ya tana nan maka ya fi wannan motocin da suka kowanne tsada a duniya a baka kala 100, da ja da baka da koriya da pink da waye, ka haɗa maka kala 100, ya fi falalar da zaka samu a wajen Allah ya fi wannan. To kaga ai ana faɗa ne saboda mutanen lokacin sun san darajar raƙuma ko, mu kuma yanzu an san darajar motoci da gidaje ko? Ko ba ga wajen ba? To shafi na 26 ne ina ga, ai 76. An lura? 76, wannan yan gwafa mai kama da dango. An lura? Da wani ɗan magirbi kusa da ita. An lura? Da ɗan magirbi magirbi, to shine 76 ɗin. An lura? Kun ga wajen? 76 nan kamar na 12 ne ake duba ko? 76 a gani? Na ga tan na'am. Muga shafi, shi shafin ga inda ake nema. Yawwa yawwa, 71 ne nan. To gaba za ka yi ƙara buɗa kuma can na ga da takwas da shida. Ok, haka ne, daidai ka buɗo, haka yake, 76 ne. Yawwa, to kowa ya ga shafin ko? To za mu ganta nukuda ta biyu, za ga nan 2. Wa anhu qala, daga shi wa kenan? Abi Zarri, wanda ya kawo ta ƙarshen. Daga Abi Zarri din ya kuma cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, an kulli shay'in hatta sa'altu, na sa shi a gaba ne masa tambaya kan komai, har sai da ta kai na zo na masa tambaya akan an masahil hasa, akan mutum ya shafe tsakuwa. Faqala wahidatun auda, ya ce shafa ɗaya ko ma ka bari. Wahidatun au da, ka shafa ɗaya ko kuma ma ka batta. Da ma yuribika ila ma la yuri, to shine au da, kai shafa ɗaya ko kuma ka batta ma ya bi. An lura? Namba na biyu kenan. An Abdullahi bin Ayyash, daga Abdullahi bin Ayyash bin Abi Rabi'a ko, ƙala ya bin Abi Rabi'a ƙala marra Abu Zarri wa ana usalli, ya ce wata ran Abu Zarri ya wuce ta kusa da ni ina cikin sallah. Faqala, sai ya ce mini innal arada la tumsahu illa mishatan wahidatan. Kila ya gan shi ne yana shafe ƙasa yana cikin sallah, dusan zai ɗora goshi sai ya goge. Sai ya ce masa innal arda la tumsahu, ka sani ƙasa ba a shafe ta illa mishatan wahidatan, shafa ɗaya. Ma'ana lokacin da zaka fara za ga datta ko a ƙauye yayin za a fara sallah ko za a ɗan shashshare wajen, amma kila suna da addu'ar sharan gaban sallah irin da ta nan na ƙauye kafin ka fara sallah.
Share sai a fara sallah kuma a gafa lokacin zaka ana cewa gafaran ku dai bayan Allah mun zo za mu yi sallah. An lura irin wanda suka yi imani da dodo da aljanu. To shi ne. To saboda haka misaha wahida ake yi in ma za a shafe ƙasar in mutum zai sallar a wajen da yake so ya shafe din. An lura? To shine sai ce mana a nukuda na huɗu, yawwa, kana Abdullahi bin Zaid, Abdullahi dan Zaid ya kasance yasawul hasa, yana daidaita tsakoyi. Kaga wannan daidaita kamar masallaci inda aka zo burji ko ai za ka ga ba wai a saiti suke ba. Idan wani yana da space in ka dan taba su za su dawo su yi yawwa, sai gurin ya zama normal, wata bata tsini sun yi da daidai da daidai. To shine yake cewa shi ma Abdullahi ibn Zaidi yasawul hasa yana daidaita tsakoyi marratan so ɗaya wahidatan idza arada an yasjud, in zai sujuda, lokacin da zai sujada ta da ƙasa tsakoyi a hargitse sai ya dai ya taba su ya dandanna sai su yi normal. Amma daga nan ko ta furtso bai ƙara danna ta saboda ya riga ya fara sallah. In kuma ce zai haka kaga yayi wani aiki. Shi ma wannan ya kawo mana da wannan batun cewa haka Abdullahi dan Abbas yake. Da yake za ku ga da sa lamba ta ɗaya, ta biyu, ta uku ko sauka ƙasa duk ya bige ta a amsar farko da ya kawo mana. To shi ne sai yake cewa nukuda na biyar fa, shi kuma yake cewa sami annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulan, manzon Allah wata rana ya ji wani mutum yuqallibul hasa, yana juya tsakuwa, ka gani ko, fil masjidi, a masallaci. Falamman sarafa kala, lokacin da manzon Allah ya juyo abin nan ya ce manil ladhi kana yuqallibul hasa, wane ne yake ta jujjuya tsakuwa fis salati, a lokacin sallah? Fa qala rajulu, wannan mutumin sai ya ce ana ya rasulullah, ni ne ya ma'aikin Allah. Qala, ya ce hattaka min salatika, ma'ana kai combating ɗin kanka daga sallarka. Hattaka min salatika ma'ana ka rage sallarka daraja, ka rage quality nauyin sallarka, ka yi combating ɗinta. An lura inda ta kai mega 20 ka da ita mega 2, ka zubar da 18. Kaga yin wani aiki a cikin sallah yana da problem kenan ko in mutum yana za ga Sheikh Turi sun kawo mana lokacin ana karatun fiqh, Allah ya gaggauta kwato mana su. Kaga ya kawo batun cewa idan mutum yana sallah, in dai ka riga ka ce Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, sai ta kama ko wani ya zo, kai ne kake jami'i, kun jera ku biyu, ka san ai wani yakan gaba wani ya yiwo baya. Akwai wanda ka tabbata in an samu wani kai ne za ka yi gaba, to sai ta kama za ka yi gaba, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, to sai kama gaban ta yi. To kakka tafi kana cewa maliki yau mai a'a, sai ka tsaya nan. An lura sai ka koma inda za ka tsaya. In ka tsaya cak, sannan sai ka ce maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baka hada da aiki ba. Haka nan ya ce kana cewa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ji wani dan kaikai ko a jihunka, ai a wani gefe zaka sosa, shi ma sai ka shiru da karatun. In kai haka dan ka dan tsotsa, shi ma dai ba a cika so ba, da zai dauru. To ka san wani kaikan nan fitina ne, ko in ba za a ba sai mutum ya ringa zabura kuma a ce ko bai da lafiya. Yawwa, to in za ka dakata sai ka dakata, sai ka dan yawwa, idan ka dan sosa ka je ya ba matsala, sai ka ce arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Amma inda zaka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, akwai matsala. Shi ma yana da cikin abubuwan da suke combating din sallah ya rage mata daraja. To shine nan manzo Allah ya ce masa wannan aikin da kai, ya ce hattaka ko hatsatka abin nan da ya shafi min salatika da sallarka, ka gani ko, ya ce ka tauye nauyi, ka rage, ya kai combating tun da dai a zamanance ne. In aka ce combating mutum ya san me ake nufi ko. Yace muntakabul kanzul umali, da muntakabul kanzul umali juz'i na 3 shafi na 217, ana aka kawo hamishil musnadi a gefen shi Musnad din, kamar wannan littafin mu kira shi a ce shine Musnad din. To hamish a gefen littafin in an rubuta, kaga nan ai ga wani rubutu da yake fitarwa ko, to shine hamish. To a cikin littafin Muntakabul Kanzil Ummal din, a hamish ɗinsa ne magana take, shine abin da yake nufi wannan magana da ya kama yake ce mana hamishil musnadi wal musannafu, a cikin hamish din Musnad din da musannafu. Musannafu shi kuma juz'i na 2 shafi na 41, an lura Nukuda da yake ta biyar ma muke ko inda aka samu wannan magana ta mutu, yake cewa nukuda ta biyar ita kuma da shi ma musannaf din ne, juz'i na 2 shafi na 41, a wa Tanwirul Hawalik, tanawiru ko Tanwirul Hawaliki, sharhin Muwatta Malik ne. Duk ƴan uwan mu ahli sunna sun sani. Shi yana kawo mana ne saboda mutum kai ce a gidan uban uwa ko ka samu kafa ku kawo mana karatun ku na shi'anci. Yawwa, to bi mashi'atillahi a sunna ne aka ɗauko wannan karatun da kake ganin sa na shi'anci, amma na musulunci ne, ba shi'anci muke karantarwa. Muna karantar da saƙo ne. Alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu ko wala yakhshawna ahadan illa Allah. Yawwa, ba tsoro ba ne a saboda kuna da hujja cewa ba mu kaɗai ba ne malaman masu karwaito, kuna da haƙƙi a kawo muku ina aka gani a littattafan ku, shi yasa ake kawo wannan. Shikenan, sai na kuɗa ta shida ko an ibni Juraiji ko wannan akwai littafin lugha da ke cewa Ibn Duraidu, shi wancan dan Duraidu ne, wannan littafi ne na lugha, wannan kuma Ibn Juraiju. To qala qultu, ya ce li ada, nace watan nace da adai, fa innahum kanu abin nan yushaddiduna fil masihi lil hasa, ya ce su sun kasance suna yawan shafe tsakuwan nan, suna tsananta, ma'ana mutum ya zo sallah sai ka gane bai so goshinsa ya taɓa ƙura, ko kuma bai so ya ji wani abu ya ɗan ba shi matsala in yi sujuda, suna tsananta wajen shafe abin da ya shafi tsakuwa. Lima wadhi'il jabini, a bigiran ɗora goshi shine jabin goshi. Mala yushaddiduna fi masihil wajhi, sama da yanda suke tsananta wajen shafar fuska min turabi da ya ƙasa. Qala ajal, ya ce i ha Allah idan, ya ce i wallahi ita ce muke magana dama. Kaga ajal aka yake kamar kace i ha Allah idan, i ita ce wannan maganar da muke dama. An lura ba a san yawan tsananta shafe abin da ya shafi gabanka in kana sallah. In ka fara sallah shikenan sai ka haƙura da duk abin da yake a wajen, in ba abin da ya shafi wani abu ne mai cutarwa. Misali kaga akwai abin da ya shafi mutum yana sallah ko ya ga kunama ko har an ba da dama zai iya ɗaukar wani abu ya ɗora mata ta yadda zai ba shi dama har ya gama sallah. In kuma kashe ta yi to ya raba mugu da makami ko, musamman in dai da mutane a baya ko kuma musamman inda manyan mutane a can baya, sai ga kunama ta to kadangare man ya toya balle kunama an gwada cike ko yawwa gani ko. To saboda haka an ce wani suna jami'i ko da kurma a ziyara, kurman ya fara ganin kunama kuma zai ce don kuma ka kunama nan don kuma ana zalla. Allah, to kaga lamari ya zama ya rikice da yawa. To akwai matakai da ake ɗauka idan abin da ya zama lallai ne, amma wani irin mataki ne? In karatu kake ka shiru, in sujjada za ka yi sai ka tsaya, in ka gama sai ka ɗora a inda ka tsaya. Za ka yi abin nan ake cewa me ake kira tik za ka yi ko, sai ka tsaya. In ka zo kawai sai ka ɗaga sai ka ci gaba da tsallaka a inda ka tsaya. An lura? To kamar haka. To sai ke ce mana wannan kenan. An namba na takwas, nukura na bakwai kai, daga Mu'aiqabi, Mu'aiqibi, sunan mutum ne Mu'aiqib. Kala ya ce zakaran Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama almasahu, manzo Allah wata ya ambaci almasaha fil masjidi, shafe shafa a masallaci, yani alhasa, shafe tsakuwa. Kala in kunta la budda, in ya zama dole sai ka yi fa'ilan, sai ka aikata, fa wahidatan, so ɗaya za ka yi. In ya zama dole sai an yi, to kai ya wuce ɗaya, kai ɗaya wanda daga nan ba za ka ƙara ba. In kuma ka ƙara to ka ji abin da ka ƙara a cikin sallar ka ko. A ina aka samu wannan nuƙudar ta shida waccan ce ma da muka yi ta ha ana, ya ce a cikin Sahihu Muslim ne, juz'i na 1 shafi na 387, bi asanidihi al, ya ce mutakaththira, da sanadai kuma masu yawa, an wana an wana kala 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 ɗin nan da ake taiwa a biyu ke ko, to shi gutsire wannan kala yake saboda ba ƙofar ruwa bace wajen kwale kwale ko yawwa. An Abi Dharrin, na takwas kenan, daga Abi Dharrin ko rahimahullah, Allah ya ji kansa, kala ya ce idza uqimatis salatu famshu ala hayatikum. Idza uqimatus salatu, an lura nan mabni lil majhuli, duk yayin da aka tada iqama sallah, uqimatus salatu, in aka tada sallah shine ya ce famshu ala hayatikum, ku tafi cikin nutsuwarku. An lura ala hayatikum, ka san mutum ya ganga cewa na ya na ga duk sun ga ta canza, akwai damuwa kenan ko.
Ko farin ciki ce, kai wani na ga ka canza, na ganka fes, ya ce kai bari ai kaza kaza. In mai neman aure ne ya ce ai an kai kuɗi jiya, Allah ko a ana tura kuɗi, ya ce ai yasa daga ka canza. In damuwa ce ma za ce na ga ka canza. To balantane kuma mutum ya zo a guje, ce akai ce maza ka naɗe kayanka, wallahi kai maza ka naɗe kayanka, ya kai na gaya maka naɗe kayanka, ka gani ko ka gani gaskiya sun bullo ni dai sai da safe. Ya lura. To kaga haka da sallah mutum ya ruga a guje, kila lokacin da zai je kabbara sallah, kila ma a wannan zamanin na rikici sai ka tsorata mutane, ka ji wa masallaci kidi kidi da na farkon ɗazana liman ko yan ya dago ya haka ne in ya ga lafiya kila ya kuma kaga an samu matsala ko. To saboda haka ake so in an ta idza uqimati salam famshu ilaiha ko fi hayatikum, ya ce ku je a suffa kuma na ku tafi famshu ala hayatikum, ku tafi cikin nutsuwa, kakka danna da gudu. Saboda haka wasallu ma adraktum, ku sallaci abin da kuka samu. Kada kana nan kuna an tada sallah a can ka ruga gidi gidi gidi, juma'a ce ko sallar a in ka gama alwala ka fita cikin gidanka cikin nutsuwa. Niyyatul mu'mini khairu min amalihi. Ka shiga cikin masallaci cikin nutsuwa, ka kabbara sallah ka cikin nutsuwa, iya abin da ka samu. Aka ce ka bi liman in ya gama, gashi nan zai ƙara mana cewa sallu ma adraktum, ku sallaci abin da kuka riska. Fa idza sallama al-imamu, idan liman ya sallama, famdu, sai ku ci gaba, ma'ana ku miƙe ma baqiya, ma'ana ko faqadu ko yawa faqadu ma baqiya, sai ku yi qada'in abin da ya, ma'ana ku rama abin da aka tsere muku da shi. Amma wala tamsahu turaba, kar ku ce za ku zo ku ci gaba da shi kun share ƙasa anil ardi, turba da kan ƙasa, illa marratan wahidatan, sai sau ɗaya nan ma. Wali an asbara, wali an asbiru anha, shi mai magana kenan ya mai da ita kan ce ni ko in ni ne in haƙura in bar shafe ƙasan ma, ahabbu ilayya, shi yafi min mi'ati naqatin, sama da a bani raƙumi 100 sauda a alhadak mai baƙaƙen idanu. Shi kansa saboda ƙarshen wancan hadisin kenan, ya ce ni ko da in shafe ƙasan nan da a bar raƙumi 100 da a ce in bar shafe ƙasan nan, gara na bar ta ban shafe ba, maimakon in shafe a bar raƙuman, na haƙura da raƙuman saboda raƙuman da Allah zai baka a aljanna. To ina jin miya da zango a nan ko mi gaba na tara matsaya a nan, to shikenan. Wa anhu qala, daga shi ya kuma cewa Abi Dharr kenan, shine mai ruwaya ta farko, ya ce qala nabi sa'altu nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama an kulli shay'in. Wata rana tambaye manzon Allah, na zauna ne ta tambaya ne ma tambaya duk abin da kulli shay'in wa kulli shay'in ahsaynahu fi Imamu bi, shi kadai ne san komai. Kulli shay'in, shay'in din da shi ya zo da shi, duk abin da naje da shi wajen manzon Allah na ma tambaya akan sa, har sai da na ma tambaya akan hatta sa'altuhu an masahil hasa, har sai da na ma tambaya akan mutum ya zo sallah ya shafe tsakuwa a gabansa, ma'ana ya yi irin yanayin da aka saba a sallah a bisa al'ada. Faqala wahidatun au da, ya ce shafa ɗaya ko ma mutum ya bari, au da ko ma mutum ya bari kai ya shafa. Ka gani ko? Lamba na uku, an Abdullahi bin Ayyashi, daga Abdullahi dan Ayyashi bin Abi Rabi'a dan Abi Rabi'a ta kala ya ce marra Abu Dharr wa ana usalli, wata nan Abu Dharr ya zo ya wuce ina sallah, fa kala sai ya ce innal arda lillahi, ko ai innal arda la tumsahu illa musahatan wahidatan, ya ce ka sani ba a shafar ƙasa sai sau ɗaya. Ya taba kawo mana cewa yana ya tadda shi a gidan ya ziyarci matar ita Abi Dharr din ce ƴar uwarsa ce, sai yake sallah kusa da ita, sai mijin ya gani. Wani kaulin ma kuma an kawo ruwa cewa ita mata ce ta ce Abi Dharr ya ce manzon Allah ya ce. To dai wannan shine. Qala Abdullahi bin Zaidi, Abdullahi dan Zaidi ya ce yasawi ya kana Abdullahi bin Zaidi, Abdullahi dan Zaidi ya kasance yasawi hasa, yana daidaita tsakoyi marratan wahidatan sau ɗaya in ya shiga masallaci, idan arada an yasjud, duk lokacin da in zai sujjada, ma'ana zai yi sallah, in ya zo zai daidaita an zaba burji, to sai ya dandabe ya dawo normal ta yanda ba wadda ta yi sama za ta iya cutar da goshinsa. Ya ce nukuda na biyar kuma ya ce kana sami annabiyu sallallahu alaihi wa alihi sallama rajulan, wata manzon Allah ya ji wani mutum yuqallibul hasa, yana jujjuya tsakuwa fil masjid a cikin masallaci. Falamma in sarafa, lokacin da manzon Allah ya juyo, kala sai ya ce malil ladhi kana yuqallibul hasa, wane ne naje yana ta jujjuya tsakoyi fi salata a lokacin sallarsa? Qala rajul, wani mutum sai ya ce ana ya rasulullahi. In ka ji an yi ka tobara an ce qala rajulu, to an zagaye suna ne babba ne ba a zo a gane yawwa. An lura. To wannan mutumin zai ce ya rasulullahi ni ne. Ya ce qala hattaka min salatika, ka rage ladan sallarka. Annabi ne ya gaya ma ma yantiqu anil hawa ko in huwa illa wahyun yuha. Yawwa dogaji kaka ce kuma yau ne akai wannan.
Ka je ka nemi masu littafi da zai kawo ko? To shikenan. An ibni Jurayji, daga dan Jurayji, nukuda ta shida kenan. Kala ya ce qultu li adai, wata ran nace da ada, fa innahum kanu yushaddiduna, domin su sa adai sun kasance suna tsanantawa fil masjid abin nan lil hasa wajen shafe tsakuwa din, limawdi aljabini, a bigiran da za a sa goshi, ma la yashaddiduna, sama da yanda suke tsanantawa fi masjid waje a wajen shafar fuska. An lura yake cewa mina turabi, gabanin ƙasa. Ƙala ajal, ya ce i ita ce ai nake magana akai. Ha Allahu idan, i wallahi hakan dama wannan shine abin da nake shine dada ka gani ko, kamar abin da ya shafi shafe in mutum yayi ɗora goshi a ƙasa, an wani abu ya dambare, an ce ha'ili ne a halwaita, an ba da dama ka share, in ba haka ba ka sujuda ɗaya ko. To hana sharewar da aka yi ita ce wannan ta share gaban ka ɗin nan idan ya zama tana cewa abin nan, an lura. To shine to sai ke cewa nukuda ta abin da ya shafi bakwai ko, an mu'aiqibi qala zakaran nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce mu'aiqibi ya ce manzon Allah ya ambata wata rana, ya ce almasahu fil masjidi, shafar shafe ƙasa a cikin masallaci, ya'ani alhasa tsakuwa. Qala ya ce in kuntu ko in kunta labudda, in ta zama ba makawa sai kai ba fa'ilan wajen aikata ta, fawahidan fawahida ta ya ce a shafa ɗaya, ka a shafe ka dinga motsi kaɗan ka ture ka shafe kan tsakuwa. An Abi Dharr rahimahullah, daga Abi Dharr Allah ya ji kansa, kala ya ce idza uqimatis salatu, duk lokacin da aka tada iqamar sallah, famshu ala hayatikum, ku tafi cikin nutsuwarku, wa sallu ma adrakatum, ku sallaci abin da kuka riska. Fa idza sallama al-imamu, in liman ya sallama, faqdu ma baqiya, sai ku rama abin da ya wanzu ko ma baqi, abin da ya saura. Wala tamsu at-turaba, kuma kar ku ce za ku dinga shafe ƙasa, anil ardi, da kan ƙasa, at-turab ai turbaya, wannan turbaya da ake cewa kaman ƙura ko, anil ardi, akan doron ƙasa, illa marratan wahidatan, sai so ɗaya in ma za ku yi. Wale an tasbi an asbiru, ya ce ni ko in batta ban shafe ba, in haƙura an ha gabaninta, a habba ilayya, shi ya fi soyuwa a gare ni, min mi'ati a naqatan, da a bani raƙumi 100 abin nan su sauda'ul hadak, masu bakan ƙwayan ido. To nan za mu yi da zango sai Allah ya kai mu gobe. Wannan ana kawo mana ne akan abin da ya shafi falalar sujuda akan ƙasa. Masu tsafta 'yan gayu, wani lokacin kaga ba a so an gama sallah mutum ya taso ya ga goshinsa da ƙasa, sai dinga ta goggogiya. To aka ce a ka bari garan ka kammala sallar gaba ɗaya sai ka tsaftace jikinka ka tashi, in ma kana ganin ka yi buɗu-buɗu. To daɗa wannan shine alal aƙalla ƙarshen karatunmu na asjuda al ardi na yau.
Malam, akwai kamar a bakin Chadi, kamar sallah asuba ko isha.
To na'am.
Wani lokaci sauro yana takura wa jama'a.
Eh.
Kaji ana ɗan buge-buge a cikin
In ana sallah.
in ana sallah.
Na'am. Kuma ba wani ɗan abu da ake amfani da shi ko na kunnawa daidai lokacin sallah da yake ana cikin hali ko?
Wallahi ba. Ko ɗan hayaƙi haka.
Eh, to wannan sai dai mu tura tambaya ko office ko sai a isar da ita zuwa ga society ko cewa mutanen da suke sallah a gurin da istiƙirari yake da wahala ta hanyar wajen akwai sauro, kuma kaga shi sauro buge-buge ne ko makicen da kicin haka za a gama sallah, menene matsayin sallar su? Ko za mu sami amsa da izinin Allah. Wani ya tura, akwai amsoshin tambayoyi ko kuma ana tura ai irin wannan tambayar zuwa ga akwai lambobin da ake tura tambaya ko yawwa, akwai office na ko ɓangaren su sai kamar ko nan ko mu kaga ga sai kamar mu ko in mun tura da abin da ya fito shi za mu ji daga can, tunda sun je can daga nan aka ce kun baro amsar a can, yawwa. To kaga maimakon ka je can ka bar nan ka je nan ɗin tukuna ko yawwa. To saboda haka wannan shine wannan kaga sallah ta bakin Chadi wanda sauran kaman kuda yake. To ya za a yi? Tunda na je wani gari ni ma ga yawa yawan program yankin Haɗejan nan, wata rana da muka je muka ga har awaki sa musu net ake, har Alaji jaki ba duk daure sai an sama net, in ba kuma ba ku yi bacci ba, duk daure jaki wai an sa masa net, yawwa, sannan zai yi bacci net. An lura? Amma an dai ba sa masa wannan net din ba ko, to gidan nan za a zai wahala a samu bacci gaba ɗaya, saboda tsabar sauro. Na kalla na je tab mun je da wani ana ce masa Balarabe nan babban layi yake, gari ya waye gidan da aka zage mu na wani dan majalisa ne, haɗaɗɗen gida ne ƙerarre, amma ɗakin ma an kamar nan to sai ta gaba sai an gaba katakai an sa masa sange, shi kansa ɗakin an masa sange.
Ba dama ka fito tsakar gida ka zauna. Sai da gari ya ce malam, na ce na'am, ban taɓa zuwa garin da na tuno babata ba sai nan garin. Ya ban dariya ce ban taɓa zuwa garin da na tuno babata ba wallahi sai nan garin wallahi. Tun da nan ko babu mu kuma ga sai mun yi kwana 3 na ce wallahi kaga jaraba.
Ni ma akwai wanda muka je da shi haɗe da kuka ya riƙa yi da daddare.
Ka gani? To kaga irin wannan sauran jarabawa ce. Nan ne magani. Kowa an taru a ƙofar gidan wakilin yan uwa na garin. Kallo za a yi. An kunna bidiyo kaset na sai. Amma kowa yana da ganet. Kowa yana da wannan masifa ta yawa. Na ce to kaga wannan gunguna buƙatar addu'o'i ko wasu magunguna masu ƙarfi. Amma kaga inda ƙasar da ta ci gaba ne ba za a samu wannan ba. Ka gani ko? Ba za a samu wannan abun ba.
Ko da su ɗin malam za a kashe.
Za a kashe kuma zai zama ba su da buƙatar ƴan adam.
Yanzu mana kamar China duk yawan su da Ayuba yake bayani an yi eradicating ɗinsu.
Ka gani?
Za a
Duk
To ka gani?
sake su, ba a kashe su ba amma duk an cire musu.
yawan China ba sauro. Eradicating ɗin shi aka yi, an kawar da shi, babu sauro a China duk yawan su.
Ka gani? Ka gani? Ba kuma an ce Iran kamar yankin Nijar ne da suka taɓa ƙwarika suka zo musu ko? Aka ce wasu ƙwarin aka kawo daga Iran aka zazzage su a kwali. Suka cinye ƙwarukan aka mai da su a kwali aka koma da su. Ka gani ko? Daga ina suka samu wannan ƙwarin? Aha. Wa ma alamu junuda rabbika illa hu. Yawwa, daga ina ake samu wannan ƙwari? To sai wanda ya ƙware a Allah. An lura? Wanda ya ƙware a Allah shi Allah yake mallakawa tasrifin abubuwa daban-daban. A bi su kuma a san Ali, a san Allah, to za a sani, za a ga yanayin ilimin wannan. Ka gani ko? To kaga ire-iren waɗannan abubuwan duk da suke damun mu a Najeriya. Akwai yanayin hali da muke a ciki, kamar yanzu kun ga abin da ake ciki ko? Na ma manta in ce suna nan suna ta ƙulle-ƙullen wayar da su sa malamai su wayar da kan al'umma a yadda a kai wa Nijar hari. Kuma na ga shi me ake kiransa? Shugaban sojojin ƙasa, ya ake kiransa? Na Sufeto Janar.
Na 'yan sanda kenan.
Sufeto Janar na soja.
Na 'yan sanda wannan me suke cewa? IG.
Aiki.
IG shi ne 'yan sanda.
Eh, na 'yan sanda shine IG.
IG. Shi ne wancan Hafsa.
Sufeto Janar Hafsa, yawwa, Hafsan hafsoshi na Hafsan sojan. Ina jin ko na ƙasa ne ko na sama ne. To na ga a aikace ya fara ziyarar malamai. Na ga ya kai wani babban malami. To Allah ya kiyaye, in ko aka ci irin wannan da yaƙi to an cinye Najeriya. In dai an ci wannan malamin da yaƙi ya kama kamfen ɗin ya halasta a yaƙi 'yan Nijar. Ko nan cikin mu ai akwai waɗanda haifaffun Nijar ne. Ko nan cikin mu na tabbata an samu ɗan Nijar ko? To yanzu mu mu fara buga. Abin da yaƙin fa zai haifar kenan. Abin da zai haifar kenan. Ai akwai 'yan Najeriya da kim sun zama mutanen Nijar. Akwai 'yan Nijar ana. To me yasa saboda biyan buƙatar wasu karnukan Yahudawa za mu yarda a haɗa mu rigima? To ina ga su ma sai an nemo wannan maganin ƙwarin. Su wayanda za a tura sun zama ƙwari. To Allah ya kawo musu maganin ƙwari ya feshe su. A gani ko irin wannan maganin ƙwarin sai an same shi. To lallai suna nan suna kishin kishin su 'yan majalisu dai an nuna kaman ba su yadda ba da su senate ko an nuna kaman ba su yadda ba, amma dai yana ta fafurkayya za a yi a samar da hanyoyi da midiya da sauransu cewa a wayar da kan talakawa su yadda gwamnati ta kai. Ashe kaga talaka shi ne gwamnati? Ba su gane ba? Ga lagwalagwa yana ce agwalaga ake cewa ko lagwalagwa?
Agwalagwa.
Agwalaga. To ga agwalagwa mai tafiya agwagwa yana so talakawa su yadda a kai wa Nijar hari.
Jiya ma ya gana da malaman ƙasar gaba ɗaya.
Kun gani ko? Na ga wani ya ɗaura hoton ya ce ban ga malam Zakzaki ba a ciki. An lura? Ce shi ya zazzage abin da ya zazzaga musu sai su ji ai ko? Ba dole sai ya zo ba ko? Yawwa. Bai ga malam Zakzaki a cikin malaman ƙasa ba. Ce to ai shi malamin Allah ne ba na ƙasa ba ne malam Zakzaki. To kaga wannan abin haɗari ne na gasken gaske. To yanzu na so sai sun haɗa yaƙin nan saboda menene? Kamar yadda sai da ya ce ba faɗa ne da Nijar da Najeriya ba, a wani ne yake so yawa Amerika da Isra'ila aiki. Shine wannan agwalagwa ɗin mai tafiya agwagwa. To Allah ya gwada masa gwalagwale. Yawwa, Allah ya saka shi da jefa masa ɗaya ta ciki. Ya zama shiga ban ɗaki ma ya wadatar da shi. Yawwa, da ya fito 'yan mintuna ya koma. Yawwa, Allah ya saka, Allah ka sakawa agwalagwa abin nan hidimar ciki. Alfarma annabi saboda a shagalar da shi da cikinsa a makofan yaƙin nan. Ka gani ko? Saboda masifa ce zubar da jinin al'umman mu'minai kawai za su yi dan yaƙar musulunci kuma ba komai ba. Kuma dama ita agwalagwa ai tana baƙin cikin arewa sosai. Ko? Ka gani kuma daman ta ce sayan ƙasa ta yi abin da daga dama za ta yi. To ga yana yanzu tana so ta fara da wannan. To Allah ya mana maganin su. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah ta'ala. Na'am.
Kamar shi a cikin asujudu
Eh.
na ga ana yawan wannan suna yawan magana a ba su da a ba su raƙuma masu baƙaƙen idanu. To su raƙuman Masu baƙin idon ma'ana na daban ne kenan.
Na daban ne, kaga wannan take gwada cewa suna da daraja ta musamman, kamar a ce doki mai sofa ne. Mai sofa nan mahaya dokuna suna cewa ai ko mai dan kaga kafa in fari ne kafa baka haka, in kuma baki ne kafa fara goshi, mai alwala dai da ake cewa mukami ne nasa. Kamar yanzu kaga a zare akwai mai anga ko kila kuma yanzu akwai ma wanda ya wuce mai anga ko ga teloli ko haka nan a shadda ko yawwa. To haka ne, to shi abun hawa ne a wancan lokacin ya fi kowanne. Kamar mota ne a yanzu a ce za a bai mutum kyautar mota mai kala kaza wanda a duniya ita take, mu tunda ba ma abuta mota ba ne ba mu san wacce mota ce yanzu ta fi kowace matsayi ba. To a ce 100 na Royal Rolex ita ce sama da kowace.
Akwai Royal Rollers. Royal Rollers.
To ka ji fa Royal Rolex, to ita ce kamar a baka 100 daga sujudu a ƙasa, gara kayan sujudu a ƙasa da a baka wannan Royal Rolex ɗin 100. An lura ka ji sunan ma kansa sai an yi aiki ko wajen faɗa. To insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Kamar shi kamar wannan mutum ya fara yin share wajen kafin ya tada sallah, shi ma ya rage ya mata kwambatin kuma.
Ai shi ake faɗa Allah mun ce in mutum zai ɗaya ko in ka riga ka fara a nan ne nabi zai biyo baya da abin da ya wuce haka, shine ake magana.
Malam, wanda ke inda Abi Zar yake magana akan gudu, kakai gudu inda wasa da sallah.
Na'am.
Kaga ya nuna wancan lokacin kenan ana yi.
Ana yi mana, ana yi. Me yasa shi wannan mai wasa da tsakuwar kamar fa Amurka ne ana sallah ko kuma a ce kan tayil ne nan aka ɗora tsakuwa, sai ake jin ƙurunƙurus.
Na'am. Na'am.
Aka gama sallah ko malam ture wai kuma gaba ni ƙaramin yaro, inda da ƙaramin yaro ai ba zai magana ba ko?
Na'am. Na'am.
Ko sai ce wa yake wasa da tsakuwa, wani ya huce ce shi ne ko ya ce to wani mutum ya ce shi ne, haka aka ya ce aka ce rajulun, wani mutum ya ce shi ne ko to kamar irin haka ne ai.
Na'am.
To dama ana banka da gudu a tafi masallaci wai a samu jam'i a gani, kuma mutum ya je bankara cikin jama'a ya tura ya daidaita, sannan sai ce Allahu akbar, kuma kila ya kale.
Gaskiya ne. Daga ji ya saba yi.
Ban sani ba lokacin da annabi yana nan kwana kale a kusa da shi ana gani, tunda dai an kala annabi ƙarya ne, bai taba kalle wannan ba da ake faɗi.
Wani lokacin
Na'am.
kamar ko haka aka ɗan samu akasi uzurruka suka ɗan ya misali da ya manta bai yi sallah azahar da la'asar ba akasi, to sai kuma can ya manta ma shi da bai ba, sai magariba da isha'i ta zo kawai yayi.
Eh. Eh.
Sai ya je gida ya kwanta ko kuma ya dawo daidai yadda yake.
Sai ta
Sai tuna cewa ashe bai yi magariba da bai yi azahar da la'asar ba, kuma ya zo ya yi magariba da isha'i.
Eh. Eh, sai ya tashi azahar da la'asar ɗin wannan ne lokacin su, su kuma wancan sun yi, ai su an yi su ne a lokacin su ko?
Na'am.
Amma an kawo su ma muna jin malam Tura an yi magana akai a karatu cewa ka tada sallar isha'i ko magariba, an lura sai ka tuna ashe baka yi la'asar da azahar ba ko? To sai aka ce ai su yanzu bai kamata su yi gasabu ba da azahar da la'asar, yanzu wannan lokacin nawa yi?
Na azahar da la'asar.
Yawwa, sai a fara, sai ka rama su daga baya.
Su za a so mai.
An lura ba a ɗora wata kallo, eh, inda lokacin bai ƙarasa ba to sai ka yi maza karama. Amma aka ce in mutum ya zo a ƙarshen time bai yi la'asar da azahar ba, nan ma aka ce ƙarshen mukutari yanzu na la'asar ne, saboda haka in ya tashi zai mai ribas, zai fara la'asar, sannan sai ya yi azahar. Irin in lokaci ya ƙure magariba ta kusa da shigo. An lura? To kaga dai akwai irin sauye ta juye ta wannan a fiƙihu. Amma ga malamin malam ana ta karatu, ba a shiga da yawa ne?
Gaskiya ba sosai ba malam.
Allah malam, to Allah kai mana gafara.
Gaskiya ba a zuwa malam.
Ana ɗora mana karatu duk kuma yanayi ya hana ba a zuwa. To ya kamata a rinka zuwa saboda fiƙihun nan. Me yasa mu ba mu damu da mai fiƙihu a nan ba? Ana yi a can kuma kan ɗaki ne ko duk abin da yake da muhimmanci a harkar nan aka samu wanda Allah ya wa baiwa ya riƙe, to a dafa masa aje, shi yanzu yana sauke nasa haƙƙin ne ko mu kuma mu ma haƙƙi ne akan mu ai mu karatu sai mu je. Haka nan wani ɓangaren nan ma duk wani part part da muke da shi subject a cikin addinin musulunci, duk ɓangaren da ka san akwai inda ake yi, mu ruga mu je. Idan kuma aka ce can ana fiƙihu, nan ana fiƙihu, can ana, to adi ya zama fiƙi fiƙi kenan ko. Idan aka samu wanda ya tsaya da ko su sai da sun faɗa ko abin da za mu ce kowane ɗan uwa ya tsaye a matsayinsa, kuma kar ka sake mu ji kunya ta gefen baiwar da Allah ya mata gefen ka. Kar mu tashi lalaman ƴan wannan ɓangaren ya zama kuma baka faifaye mana abin da muke so a wannan ɓangaren ba. Aka so sai suka faɗa ko kowa ya san kansa menene matsayinka a wannan harka, me ka iya.
To raya wannan abun, ka riƙe shi da kyau, ta inda aka ɗaga hannu aka ce ana neman ɓangaren kaza, za a ce su wane su zo. Ana neman ɓangaren kaza, za a ce su wane su zo. Kuma kan wani ya rinƙa wani katsalandan a cikin al'amarinsa, kowa ya tsayu. Amma akwai shawarwari a tsakankani ko? Dan mutum ya riƙe fiƙihu ba yana nuna cewa ba zai iya karatun Ƙur'ani da hadisai ba ne. Dan mutum ya riƙe karatun Ƙur'ani da hadisi ko ba yana nuna ba zai, a'a, nizami ne yake samar da haka. Ko makaranta za a kawo malamai ko an kowa ya yi abin nan faifaye abin da ake buƙata a wannan makarantar. Duk abin da za a karanta mutum ɗayan an ware zai karanta, amma saboda nizami sai a tsara a ce kai ɗauki Ingilishi, wannan ɗauki Hausa, wannan ɗauki duk wannan abin da aka raba, kuma kowanne daga cikinsu ya iya wannan ɓangaren gaba ɗayansu. Ko baka lura ba, ana iya samun wanda yake all round a kowane ɓangare, ana iya samun kuma wanda shi daman ga inda ya fice. Ko mutum yakan yi takharruji ko takhassusi akan ɓangaren Qur'ani, wani fiqhu, wani hadisi, wani tarihi, wani kaza. Akan kuma samun wanda shi kuma Allah ta'ala ya yi masa baiwa a kowane fage daidai gwargwado, yana da yawa, yana da hazzi ko. To sai ya zama tana cewa an tsara abu an to wannan nizamin shine ba sosai suka daddora mu a kai. Kuma kai daga jin cewa ga inda kake da buƙata, ka san inda ka gaza ko. To da kaji ana yi sai ka je ka saurara ka ji. To kaga da wannan ba zai rinka shigo mana ba. Muna shiga gonan Malam Ali a nan kuma ban cika so ba, dan ma dai muna sujudu alal ardi ce. Na yi yayo in wabce in ce ba karatun fiqhu muke ba, wani ya ce to ai sujudu alal ardi fiqhu ce. To tunda a cikin ne kuma magana sujuda ce, to wannan shine ba matsala. Amma dai lallai fiqhun nan ya kamata a ce mun dage muna zuwa. Gara idan ita waccan makarantar ta yi wa mutane ko an muka nisa a wanda ake ko a cikin ɗaliban, tunda ana tashi da wuri, ko a cikin almajiran Malam Ali ai za a iya samun wani a ce a kar mukum la ko wasu da suke zuwa daga baya, za mu rinka muntakhabu in an tashi ko za mu yi kaza. An lura dan na ƙasa ƙasan ko a za a iya samun wanda ita makarantar tana da ɗaliban da za su iya karantar da wannan ɗan gefen. Yanzu misali tafiyar da muke a yanzu, idan muka sauka in Allah ya sa da ranmu, kuna tunanin mun juyo wanda ba da shi muka yi ba tafiyar za ta yi masa daɗi? Wanda ba da shi muka yi wannan saukar ba, alal aƙalla kaga yanzu muna rabin shafi ne ko? Kan nan kan mu sauka in Allah ya buɗe ƙwaƙwale mu koma abin nan shafi shafi ko? To yanzu muka juyo aka ce mun juyo kuma kifi kifi muke, ma'ana nan da nan wanda ba da shi muka je ba in ya biyo mu yaya? To ya za a samu wasu a nan su kuma suna su ware masu rabin shafi shafi? Ana ake so a samu ai ko? Sai zama mun da kifi kifi kuma lafiya lau, sai ga dandanan an jiyo an yi sauka. Yanzu kaga ana ta yi ai za a ɗan ja lokaci kafin a sauka, amma idan aka sauka ɗin aka dire, dama an ce sakanin dire ba, yawwa, to in ka dire kuma yanzu ka zama ɗan sakanin dire. Yanzu sai ka duba kuma yanzu an juya ya za a yi irin karatun da za mu yi ko in mun dawo ya za mu yi. Kaga karatun tafiyar za tunda kiɗa ya riga ya canza, rawa za ta canza dole ko? To wannan shine alal aƙalla dai mu taimaki kanmu. Wannan karatun in mun yi kanmu muka yawa hazzi, in mun yi komai muka yi a harkar nan kanmu muka yi wa. Kuma sosai suna ta ba da umarni, amma duk da shaidanu sun zo sun shagalar da mu da wani abu na daban a cikin gida, maimakon surutai da musaya yawo akan social media da ake wata magana ma da kaga mutum ya yi a social media ka san ya so su soshashe ne, ka kama in ba soshashe ba ba ka biye ma ba. Maimakon a rinka musaya yawo akan fatawa kaza, me hukuncin kaza, a ga muna nan mun nuna addini muke, me fassara kaza. Yanzu kamar wannan aya da muka kawo a abin nan, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, sai a ce a social media a ɗora ayar, a kawo me hujjar malaman da sai fassara wannan aya da kaza, suka ɗora annabi laifi, me hujjar malaman da zai fassara wannan aya da kaza. A'a, an social media a mai da ita magana aikin sosuwa kawai, soshashe. Yanzu wannan da yake soshashen da yake cewa Malam Zakzaki ya fi Annabi Musa, ya fi Annabi Ibrahim, ya fi Annabi Isa, inda irin wannan ya ɗauka ai da ya fi masa ko? A ɗauki ilimi mai amfani. Akwai abin ma da gashi a karatun ne, a addinin ne, amma ɗora shi a social media bai da amfani. Saboda menene? Ƙwaƙwalwar mutane kawai za ka sa ciwo. Ba ƙwaƙwalwarsu ba ta je nan ba. Shi kanta a social media in ba group ne na ku khasa da kuke karatun ba, ba za ku ɗora wata magana ba. A gani ko? Ba za ku ɗora ba. To amma sai ga ana soshe soshe a social media, ga muhimman abubuwa an zubar. To Allah ya dawo da mu daidai. Amma annabi.
Ta maganar ku a waƙar ba ni ne na faɗa ba.
Eh.
Na ga ma togaciya kuka ce kada ku ce na ce Zakzaky ya fi annabi.
Yawwa, ka gani? Amma Ansarul Mahdi shi ne akbar.
Hadda.
Amma a cikin su kuma an ce shi ne akbar min Ansarul Mahdi. To ta ina ne ya zarta shi?
Ta ina ne? Eh? Ta haka ya zarta shi. Kaga a nan ne aikin yi ko? To sai nace kar a ce na ce Zakzaki ya fi Annabi Isa. Duk da ansarin mahadi din har da Annabi Isa. Ko baka lura ba? To kaga a nan mutum za ya sa ilimi. Sai ka tato su wancan masanan na farko da suka faɗa. Akbar min ansaril mahadi ko? Amma kaga aka zo a dunkule wasu suna kiran Annabi Isa mahadi. Akwai wani malamin iya ta ce Annabi Isa shine mahadi, mahadi shine Annabi Isa. To ga aka bar min ansari. Ko? Ba shi kenan ba? Duk wannan ya zauna a kai. To Allah alal akalla dai in mutum zai magana ya kamata ya magana ne da wani abu wanda yake da alaka da ilimi a ciki. Ko? To wannan shine na san akwai wani ba Allah da ya ce ya gama najatin na Imam Ali. Ya man yarani wa arahu wa arahu wa lam yarani. Aka karanta wani malami shiru ce sai na Ali me yake nufi da wannan hadisi ya wanda yake gani na in gan shi wani lokacin kuma in gan shi shi kuma bai ganni ba. Sai malami ya ce to ka san Sayyidina Ali da ilimi ni dai nan ban gane ba amma shi ya san ina yake buya inda Allah baya ganin sa. Ya ce Sayyidina Ali shi ya san ina ne yake buya inda Allah baya ganin sa amma ni dai ban san wannan. To kaga ai yayi daidai ko da ya faɗi gaskiyarsa. To shine to kaga wani ma bai ma dace a ce an kai masa wannan magana ba in dai ba fassara magana Imam Ali mutane nawa a farko ma ta hukata in suka matsa musu sai yayi karatu da yayi karatu ya tsora hannu a kasa ce ashe ma kafiri ne manzo Allah alfa ba musulmi ba ne. Manzo Allah ya ce ya akai kaza ya ce ko ku tambaye shi ya gaya muku me yasa ya ce ya su goma kuma. To annabi ya ce me kake nufi? In ya faɗa kuma ce ka ashe ma dai duk abin ma da Allah dai na mana hankali ma. Allah yawa ana al-awwal wal akhir wal zahir wal batin duk da ire-iren wayannan abubuwa. To kaga kamata yayi kowane abu da mahallinsa ko? To lalle maganar nan ta sama ya kamata.